Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 51. Ana cikin wannan yanayi kiran Shanunu ya shigo wayar Kaila da ke hannun Barira. Rammai, kin ga bazawarar Kaila ce take kiran shi fa a waya, mara kunya ta samu saurayi tana son ta mishi wayo ya aure ta. Daga wayar ki bani in mata wankin babban bargo. Ai kuwa Barira ta latsa kore alamar ɗaukan kiran Shanunu. Basu bata damar furta kalma ba, Rammai ta shiga kutuntuna ma Shanunu zagi. Ta inda take shiga ba ta nan ma take fita ba sam. Da kuka Shanunu ta kashe wayarta. Kaila na farfaɗowa ya ga Rammai da Barira da Amadudu akan shi. Rammai, ku amince in auri Shanunu, in ba haka ba wallahi in na tafi ba zan sake wayar ku ba. Zan je in ɗauke ta mu gudu mu yi auren mu a wata duniyar daban. Rayuwar Shanunu abin tausayi ne. Almajirai ne iyayenta, bara suke yi a kusa da garejin da muke aiki. Ina so in taimaka ma Shanu. Ya ishe ka haka ɗan cin durin uwa, ka san bangon duniya ai ko? To ku je can in kuna so. Wallahi ba zan sa hannu ka auro manya masu yawon bara a titi ba, marasa tarbiyya da rashin kunya. Kaila, ka san abin da ya firfito da ita a gidan mijinta ne? Sale salin ka jawo mana tsiya. Kai fa ya kasa samun goyon baya har a wajen ƙanin mahaifin nashi. Ranar da ya kwana 2 a asibiti, ana gobe za a sallame shi. Ya kira Shanunu kiran duniya, ta yi ɗaga mishi waya. Hankalin shi ya tashi ainun. Amadu, a ramin wayarka. Amadu ya bashi waya kira Shanunu da ita. Cikin sa'a kuwa sai ta ɗauka. Tana jin muryar shi ta fashe mishi da kuka tare da faɗa mishi ta yi tunanin mahaifiyar shi ce ta sake kira ta ci mutuncin ta. Kaila ya dinga bata haƙuri tare da kwantar masa da hankali. Washe gari ana sallama shi bai ma kowa sallama bai dawo Jos. Jikin nashi ko ƙarfi bai yi ba. Da daddare sai ga Kaila a gidan su Shanunu. Kaila, baka da lafiya ne? Na ganka a galabaice. Shanunu, abubuwa da dama sun faru bayan tafiyata, amma ina so jibi in sake komawa Wudil wajen dangin mahaifina, tunda suna da yawa ba za a rasa wanda zai amince min ba. In ba su amince min ba, zan zo a ɗaura mana aure a haka. In kika haihu za su amince da ke dole. Shanunu na kuka ta ce, ni abin da nake gudu dama kenan Kaila, kaga abin da nake gudu shi ya tabbata. Yanzu ina zan tsoma raina in na rasa ka? Gashi su Inno sun sa ni a gaba. Kowa gani yake ni na ɗaura ma kaina wannan mace-macen auren nawa Kaila. Shanunu, kin ga ban da lafiya, ki daina kuka, kar ki sa ni ma in soma kukan. Ke gobe ma sai in koma kuɗin mota zaki bani. Ki sanar masu Inno iyayena zuwa jibi za su zo nema min auren ki. 5,000 ta irgo ta bashi suka rabu. Sharora na hawaye. Me ya faru? Me ya faru? Jibin na yi sai ga Kaila da manya sun zo wajen Baffa neman auren Shanunu. Baffa ganin manya sun zo kawai ya ce a ɗaura auren kawai. Basu bar wajen ba sai da aka ɗaura auren a bisa sadaki 8,000. An yi da su za su ciko 2,000 ya kama 10,000. 2,000 da har yanzu ba a cika ba kenan. Shanunu ranar rasa inda za ta tsoma ranta ta yi tsam. Ashe fa tsugunne bata ƙare ba. Bayan Kala ya sallami kawunan shi sun kama hanya, sai ya aika yaro ya mishi kiran Shanunu da yalwataccen murmushi akan fuskar ta ta fito. Shi kuwa Kaila a damuwa ta gan shi. Shanunu, kin dai zama mallaki na. Wato Baffa ya mugun sammatar mu, tunda kin ga Rammai bata san da zancen auren nan ba. Dama mun yi da kawu Musa cewar in suka ajiye sadakin aka tsaida maganar rana sai su je lafiya su lallaɓa Rammai. To kin ga inda lamarin ya kasance, ana zuwa sai ɗaurin aure, gashi ban da kuɗin haya ban ba kowa ajiya ba. Murmushi ta nuna ta yi, son Kaila ya rufe mata idanu, bata ga kowace iriyar matsala ba. Ina da kuɗi zan baka ka nemo mana hanya a ko ina. Ni kuwa zuwa gobe yayi Karime da yayi Usi za su raka ni kasuwa in sai mana kayan ɗaki domin ka more amarcinka yanda ya dace. Duk abin da kake buƙata zan baka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ke fa mai kuɗi ce Shanunu, ko da yake an ce mabarata masu dukiya ne sosai ko? Haka ne kam, amma na jima sosai ina tarawa shi yasa ka san ba cin kuɗin namu muke yi ba ne, sai dai ajiya. Suka yi ta hirar su gwanin ban sha'awa da burgewa. Da zai wuce ta ɗebo 20,000 ta bashi na ɗaki. Washe gari suka shiga kasuwa. Shanunu ta sayi kayayyaki kyawawa domin su take Kaila. Inno ma ta ƙara ma Shanunu wasu kuɗaɗen suka siyo duk abin da ya dace. A lokacin Inno na da tsohon cikin Indo, haihuwa ko yau ko gobe. A layin Ajayi suka samu ɗaki ɗaya suka kama, amma ɗakin fankacece ne sosai. Za a iya sa labule a kare in ana so, ko a sa kwali a raba. Kuɗin da Shanunu ta ba Kaila ya isa har fenti an yi, ɗaki ya fito shar. Washe gari da sassafe su yayi Karime suka je suka jera mata ni kayan ta tsaf. Ɗaki ya fito gwanin ban sha'awa. Da daddare Kaila da Isa suka zo ɗaukar amarya. To Tani, aure dai na biyar ya ɗauru. Muddin igiyar wannan aure ta yi rawa ma Allah ya isa ban yafe miki ba. Tsine miki zan yi ki bi duniya.
Mu sallama ma duniya ke mu huta da baƙin ciki. Wallahi muddin Kaila ya sako ki, kar ma ki nufo gidan nan, don ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ki zauna a gidan nan ba. Ki tashi ki bi mijinki, duk abin da kika tara haƙuri za ki yi 'yar nema. Cewar Baffa kenan. Inno ma ta yi nata, sai ai Usi ma suka caccake ta son ransu. Tana kuka ta fita tare da sawa a ranta duk yadda ta tarar da gidan Kaila za ta jure ta zauna, ko dukanta zai dinga yi yana watso mata kayan ta titi, za ta jure zama da shi a haka. A cikin ɗan sahu suka kama hanya, Isa na riƙe da ledar kaza, Kaila na riƙe da hannun Gimbiya. A ƙofar gidan Isa ya miƙa musu leda ya yi wucewar shi, su kuma suka shige ciki. Tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, haƙiƙa wanda ya kai ni dace da zuƙeƙiyar mace irin ki. Ba ni dama, ƙofa ta a koda yaushe a buɗe take a gare ka, in ka shirya ni ma na shirya. Nan suka shiga ninkaya a cikin kududdufin so da ƙauna. Bacci mai aminci suka yi tare da daɗin mafarkai abin sha'awa. Haka masoyan nan biyu suka wayi gari cikin farin ciki mara misaltuwa. Shanono da Kaila, wannan shine yanayi mai daɗi mara misaltuwa da suka tsintar kansu a ciki. Yanayin da ya kafa tarihi babba a rayuwarsu. A cikin amarcin nan Inno ta haifo Indo da Kaila da Shanono suka je barka da daddare. Basu jima ba suka dawo gida. Rayuwar farin ciki da yardar juna suke gudanarwa. In Kaila ya fita aiki ya dawo ya tarar Shanono na aiki, zai naɗe ƙasan wandon shi ya taya ta aikin. Har matan gidan suke ba sha'awa sosai. In wankin kayan su ta fitar tana yi, Kaila na shigowa zai amshi yayi. Kwatsam rannan sai ga Rammai ta shigo ita da Basira. Kaila na tsakar gida ya gwafe mai yana ma Shanono wanki, ita kuma tana yanka alayyahu za ta yi musu fate. A lokacin watan su 2 da aure, har da tagomashin juna biyu. Babu shakka ai dama na san abin da za a mayar min da ɗa kenan. Da kin samu haka ga mazajen da kika aura ai ba za ki fito ba. Kai kuma shashasha jibakka a tsakar gida kana ma mace wanki shanyayye. Rammai tana da ƙarfin murya sosai, kusan hakan yasa ƴan kinsu suke magana wuta-wuta. Cin zarafi da cin mutunci wanne ne Rammai da Barira ba su yi ma Shanono ba. Rammai ta tara musu mutane tana sanar musu 'yar mabarata ce ta asirce mata ɗa ta mayar da shi kuma boyi-boyinta. Rammai ta rantse sai Kaila ya saki Shanono. A take Shanono na jin haka ta kulle ɗaki ta shiga fargaba. Da ƙyar manyan unguwa suka rarrashi Rammai ta yadda da auren Kaila da Shanono. Sai da suka sanar mata tana ɗauke da juna biyu ne ma ta haƙura tare da faɗin shikenan in kin gama cutata shikenan mun haɗa iri da kutare. Makafi da guragu. Kaila ka cuce mu, dangin mahaifinka sun cuce ni, dama ba ƙaunata suke yi ba. Da ƙyar Rammai ta yadda suka shiga, amma ko ruwa sun ƙi yarda su sha. Shanono na rukuɓe a bayan labule da suka raba ɗakin biyu. Kaila ya shigo ya same ta idanunta sun yi jawur, ta ci kuka. Rungume matar shi ya tsam a jikin shi. Yana bubbuga bayanta a hankali, sai ajiyar zuciya suke saukewa dukkansu. Sai da Shanono ta saisaita kanta suka fito tare ta tsuguna ta gaishe da Rammai. Rammai ko kallon ta bata yi ba. Haka haba Rammai, cin fuska fa babu kyau. Kina ji ana gaishe ki fa. Lafiya sannu yar mabarata. Shanono ta soke kanta ƙasa kawai bata sake cewa komai ba. Kwana ɗaya Rammai ta yi a dafe. Washe gari suka ɗauki hanyar komawa. Su Shanono suka ci gaba da tattalin soyayyar su da renon cikin su abin sha'awa. Kafin ciki ya tsufa al'amura suka soma yi masu Kaila tsanani. Ko ya fita garejin ba a bashi aikin ma, komai nashi sai taɓarɓarewa yake yi. Abinci da ƙyar suke samu su ci sau biyu, dan ma Inno ta shiga taimakon su ka'in da na'in. Ita dai burinta shine Shanono ta zauna ta yi zaman aure, ga juna biyu an samu. Wata rana Shanono bayan ta sallami Kaila ya tafi wajen aiki, ta kira dillaliya ta kwashe kayan ɗakin ta kaf, katifa da labule kawai Shanono ta bari, ta irga 40,000 ta ajiye su a gefe. Ragowar kuɗin kuma ta shiga kasuwar 'yan tifa ta yi musu cefane har da nama. Tana tsakar gida tana girki, Kaila ya shigo a galabaice, ya buga ya buga bai samu sisi ba, kuma ya san ya bar Shanono da tsohon ciki, shine fa ya dawo. Kuma ya tarar da ita a bakin murhu, abinci ya kusan tsotsewa. Jan shi ɗaki ta yi, yana shiga ya ga katifa a gefe guda kawai komai an kwashe. Kafin ya ci wani abu ta dungulo kuɗi ta aza mishi a hannu. Kayana na siyar don ka samu jarin da zaka dinga jujjuyawa, zama a haka ba zai yiwu ba. Kuka Kaila ya fashe da shi yana ma Shanono godiya. Bayan ta gama rarrashin shi ta zuba musu abinci suna ci suna hira. Yanzu ke wace sana'a kike ganin ya dace in yi Shanono? Ke ce abokiyar shawara ta. Numfasawa ta ce na kamar harkar tukuba tana da albarka. Mijin ya Usi tsire yake gasawa a tafa, yanzu kuma ya dawo yana gasawa a nan garin, yana samu sosai. Mai zai hana ko balangu ko gasasshiyar kaza ka jarraba yi Kaila, in Allah ya dafa sai ka ga asirin mu ya rufu. An gama ranki shi daɗe, zan tashi yanzu in bincika duk abin da ya dace da gidan gonar da zan shiga samo kajin cikin rahusa. Sai da ya cika abinci a bakin shi ya fice. Cikin sati guda komai ya kammala har Kaila ya soma gashin kaji. Ana cikin haka Shanono ta haifo santalelen ɗanta, namiji kyakkyawa mai sukar Fulani asali. Kaila ya nuna bajinta sosai. Ranar suna yanka tiƙeƙen rago. Yaro aka raɗa mishi suna Sani. 'Yan lafiya da 'yan Wudil suka zo, an cika sosai. A wajen sunan ne Rammai ta ga Inno da nata goyon ita ma. Shanono ta sha habaici da shagube sosai a wajen dangin Rammai. Auduga ta sa ta toshe kunnenta. Ko ragon sunan sai da Rammai ta rabe shi tas, bata bar ma mai jego ko tsoka ɗaya ba. Nan ma Shanono ta jure har aka watse, kowa ya koma gidan shi lafiya. Ta ɓangaren kasuwancin Kaila kuma Allah ya sanya mishi nasibi sosai. Kullum sai ya ƙara adadin kajin da yake gasawa. Shanono mai jego kuwa kullum sai ta ci rabin kaza da ti mai kaurin irin na teburin mai shayi. Cikin ikon Allah Kaila ya samu rufin asiri sosai. Yanzu kam ya fi ƙarfin ci da sha a gidan shi. Ciniki yake ɓarjewa sosai dan ya iya bala'in gashi. Yaji kuma Rammai ke turo mishi a sa a mota. Irin dakan buzayen Nijar, kun san su ma sun ƙware wajen gashin naman raƙumi. Sani na wata 5 Shanono ta samu ciki na biyu. A lokacin Kaila ya ɗan soma sauya mata, amma ba sosai ba. Ya ɗan soma ƙorafi akan ƙazanta da kuɗin cizo da suke hana shi bacci. Amma sama sama yake yi, ta ba shi haƙuri ta ce za ta sa magani shikenan. Cikin Shanono na wata 7 Kaila ya sai fili a filin sukuwar unguwar masu arziki. Shanono ta taya shi murna sosai, ta kuma yi mishi addu'a. Kamar wasa wata na gaba suka kwashi bulo shi da Shanono suka kai filin nasu, inda masu aiki za su kewaye mishi filin. A nan Kaila ya nuna ma Shanono zanen gidaje kyawawa, ya ce ta zaɓi wanda ya ma ranta sukari. Ta zaɓa tana murna, shi ma Kaila na murnar samun muhalli. Tare suka kai bulo filin nasu, har ma Shanono ta yi ma masu aikin girki su wuni a wajen abincin su. Haka rayuwar wannan ma'aurata ta ci gaba da gudana. Allah cikin ikon shi sai aka yi ma Kaila tayi wani gida a layin ɗan maraya. Ganin sauƙi da kyan gidan ne yasa Kaila ya roƙi abokin shi ya ciyo mishi bashin banki da sunan shi. Abokin tunda na ajiya a bankin ya kuwa ci sa'a, banki sun bashi iya adadin kuɗin da za su ishe shi ya sai wannan gida. Su Shanono suka koma cikin gida, a nan suka tarar da Sabira, lokacin ta yaye Mustapha, shine kaɗai yaro a gabanta. Sabira ta taimaki Shanono a rayuwa. Dawowar su wannan unguwa shine mafarkin shigan Shanono matsala. Tun daga nan bata sake gane kanshi ba sam. Shigowar Hajiya rayuwar shi kenan. Haka Amadudu ya dawo gidan da zama da iyalin shi Indatu. Shanono daga gidan mijinta bata da dama ko ikon fitowa tsakar gida. Hindatu ta dinga zubar da maganganu marasa daɗi, tana shewa kenan. Farin ciki ɗaya Shanono take samu in ta leƙa gidan Sabira ko in Sabira ta leƙo ta. Duk abin da Tani ta aikata sai zagi da cin fuska a wajen Kaila. Sani ya kasance yaro mai kuka da fitsari sosai. Napkin ɗin shi na haihuwa duk sun yayyage, sai dai ta mishi ƙunzugu da tsumma. Da daddare kuma ta bar shi haka ya sha iska. Kullum kafin gari ya waye ya tsutsula fitsari babu adadi. Shanono canjawar Kaila sai ya sa ta cikurkuɗe ta ƙara ƙanjazewa. Kuɗin cizo suka sake far mata. A wannan yanayi Shanono ta haifi Suleiman, yaron da ko ɗan kamfai Kaila bai siya ma ba kenan. Yana turakar shi yana soyewa a waya. Shanono ta haihu, Sabira ta ce, "Tani, ina kayan jinjiri?" "Ba mu da su Sabira, gashi nawan shi duk sun mutu. Kin ga kaya uku ne da shi shi ma." Jim Sabira ta yi ta ce, "Bari in je in tsinto muku. Ki kira su yaya Usi ki sanar da su haihuwar. In na dawo sai ki je ki yo wanka." Sabira ta fito ta dawo da kayan jirajirai cikin leda har da famfas guda 9. Tsaf ta shirya yaro. Su yaya Karime suka zo suka same shi fes. Shanono na fitowa daga wanka ta ci karo da Hindatu. Ita ma tana tura tsohon ciki. Baki ta taɓi ta ce, "Ashe kin sauka, Allah ya ɗayyiba." Murmushi takaici Shanono ta ce da ita, "Amin." Har za ta shiga ɗaki ta jiyo dariyar Kaila a cikin ɗakin shi. Da mamaki ta shiga ɗakin ta same shi a sankara a gado. Yana waya, yana wasa da jikin shi a lokaci guda. Idanuwan shi sun fito. Ashe aure yake nema, shi yasa ya soma wulaƙanta ni haka. Na yawa ashe yana cikin gidan nan. Duk wannan surutan a zuciyarta take yi. Ko da Kaila ya buɗe idanuwan shi ya ga Shanono na tsaye a kan shi. Ko gizo bai yi ba, ganinta bai sa ya daina abin da yake yi ba. Ita ce da ta ji zuciyarta na barazanar tarwatsewa ta fice ba shiri tana haki. Sai da jariri ya kwana 3 a duniya kafin Kaila ya shigo ya mishi huɗuba ya raɗa ma yaro suna Suleiman. Daga nan sunan Shanono ya zama Umman Suleiman a cikin unguwa. Ranar suna shinkafa ce mudu 2 ya zube mata da magi kwara 12, man gyaɗa gwangwani 1, sai kuɗin kayan miya ₦200 kafin kuɗin gawayi ₦100. Shanono ta so ta yi mishi magana amma sai ya daka mata tsawa ya ce ta bar mishi wajen. Haka dole ta fice a guje. Abincin da suka dafa dangin Rammai da suka taho kuma Indo ce ta yi musu girki har da kaji. Shanono ta ci gaba da shayar da ɗanta. Watan shi 2 ta sake samun cikin Shafi'i dan Kaila sai yayi wayar shi Budurwar shi da ƙarshe sai ya koma gurin Shanunu. Tsiyar da ya tsiro da ita shine in zan yi sai ya ce ta shiga bayan gidan shi ta sake wanka. In ta wankan ya shanshana ta, ya ce wari take yi, ta sake komawa. Akwai ranar da Kaila ya fincike ta ya mata wankan, yana dirje ta kamar ya samu bargo, yana yi mata rashin mutunci. Haka dai wulaƙance wulaƙance iri da kala, babu wanda Shanunu bata gani ba. Ga ciki, ga goyo, ga fitsarin kwance da kullum Sani da Suleiman suke yi. Shanunu ba sai ta idasa kurkucewa da ƙazance ba. Inno ke bata kuɗin sabulun wanki da ɗan kuɗin ɓatarwa. Abinci kan babu laifi Kaila na ajiyewa. Shanunu na haifar Shafi'i ta sake samun cikin Amina. A lokacin Kaila ko kallon arziki bata samu a wajen shi. In turaka ta zo ya ta zaginta da zagin iyayenta kenan. Ranar da Kaila ya sanar mata zai ƙaro aure, a ranar ta sunsulo ‘yarta Amina. A lokacin ɗakin Shanunu baya shigowa tsabar zanni. Katifar ta iririn fitsari kawai take yi. Wannan yayi kashi a wanke mai, wannan ya kuka ta rarrashe shi, wancan ya faɗi in yana rarrafe, wannan tana ba nono. ‘Ya'ya ko in ce gwanne ya haukace Shanunu. Ga fitinar Kaila yasa ta kasance mutum mutumi kawai. Amina na da watanni Kailo ya yi aure. Ya auro Hajiyayye, mace ‘yar gaye da kwalliya, mabociyar sa suturun banza, mace mai kwarkwasa da kirsa. Makirci kuwa kamar a gidansu aka yanke mishi cibi. Shanunu ta tsorata da irin macen da Kaila ya auro mata. Tsabaragen buɗewar idanu, ɗayan ya haɗe da ɗayan tsabar yagewa. Baiwar Allah ita kam tura cikin Balaraba take yi a lokacin ma. Ga Amina na shan nono. Kullum a cikin hidimar yara take. Katifar yaran ma wata rana bata ko iya samun fito da ita tsakar gidan. Haka za ta wuni a ciki kuma janƙan da fitsari. In dare ita yaran haka za su haye cikin ruwan fitsarin nan su yi kwanciyar su. Duk inda Shanunu da yaranta suka gilma, zanne da wari suke yi. Shigowar Hajiyayye cikin rayuwar Kaila ya rugurguza 'yan ragowar gwamnatin Shanunu a zuciyar Kaila. Yanzu zagi har tsakar gida, ya zage ta, ya zagi iyayenta. Saɓanin da da sai dai ya zage ta a ɗaki, da ya raina Inno da Baffa sosai, ko da ma Rammai ma haka take a wajen shi. Sau biyu Shanunu na tafiya gida ana koro ta. A na biyun sai da Baffa da Inno suka yi mata kafirin duka da tsohon ciki. Tana dawowa ta haifo ɗiyarta Balaraba. Balaraba na da shekara 1 cif Shanunu ta haifo Hauwa'u. Hauwa'u tana goyon Hauwa'u gogon naka ya ƙara aure. A lokacin arzikin shi ya ci uban na da. Dan Shanunu na jin raɗe-raɗen ya buɗe katafaren gidan gona mai cin kaji 1000. Haka dai rayuwar ce ta murzawa. Kaila ya juya ma Hajiyayye baya, ita ma domin ya samu 'yar boko ma'aikaciya. Zuwan amarya ne yasa Shanunu ta ja tsumman rayuwarta, ta zama 'yar kallo a gidan. Haka ta haifo autanta Salis, wanda ya ci sunan mahaifin amaryar Kaila. A taƙaice Shanunu har gidan yari kishiya ta yi sanadiyyar shiganta da jego. Hindatu kuma akwai sanda ta taɓa watsa ma Balaraba ruwan zafi, ɗuwawun yarinyar nan ya saluɓe. Haka Shanunu ta shiga damuwa. Gashi ba ta da wanda zai taimake ta sai Allah. Ga tsohon ciki a jikinta lokacin. Sai Inno ce ta karɓa mata Balaraba, ake kai ta ana barbaɗa mata maganin gargajiya, da ƙyar ƙunan ya warke. Har Balaraba ta warke babu wanda ya buɗi baki ya yi ma Shanunu ya mai jiki. Ko Hindatu ta ba ta haƙuri babu. Zuwan amarya sai Shanunu ta koma makarantar sanadiyar Habiba Bala ƙawar arziki. Ta ci gaba da karatunta cikin aminci. Zuwa wannan lokacin Kaila ya siyar da gidan da suke, ya kammale ginin shi, inda aka gina a matsayin na Shanunu.